بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine darasinmu na 11 a wannan littafi mai albarka, littafin Muwaɗɗa Malik, karatu na 12, inda za mu tashi a babu taimam. Haza babun fitaimumi. Haza, wannan babi ne da yake mana game da fitaimumi, akan taimama. Haddasani Yahya an Maliki an Abdurrahmani bin al-Qasim an abihi an Aisha an Anas ga Aisha Ummul mu'minina, uwar mu'minai, annaha, cewa ita, kalar, ta faɗa, Aisha ta ce, karajina, mun fita, ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah bira da amincin Allah ya tabbata gare shi, fi ba'd asfarihi, a shashin tafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A tafiyan dama annabi duk zai tafiya, mafi yawa galibi kan tafi da matansa. Duk in zai tafiya kan tafi da matan, sai a yi ƙura'a, wanda ƙura'a faɗa kanta to ita za ta tafi. To a wannan tafiya an tafi da Aisha. Hatta idza kunna bil baida'i, Aisha ta ce sai da muka zo har mun zo wuri baida'a, sunan waje ne, au bi zatil jaishi, ko wuri zatil jaishi, sunan waje ne. In kada haƙe dulli, ta ce abun wuya na sai ya tsinke, abun wuya na Aisha sai ya tsinke. Fa kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iltimasihi, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi sai ya tsaya ala iltimasi, yana neman wannan wuya, abun wuya na matashi, sarka kenan da ya faɗi na matashi. An gane ko? Wa qaman nasu ma'ahu, mutane kuma su ma suka tsaya tare da shi, saboda manzo Allah bai wuce ba, ya tsaya yana duba kayan matan shi. To kaga anan yana maka nuni akan cewa kai miji ka tsaya ka hidimta matarka, tunda kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uzurin matar shi ya hana shi ya tashi ya wuce, saboda matar shi abun wuyanta ya faɗi ana nema. Manzo Allah duk da jama'an da ke tare da shi bai tashi ya wuce ba, saboda yana neman abin da ke na matarsa. To wannan wani nuni ne annabi ke mana cewa akan ka tsaya ka bar uzurinka ka biya uzurin matanka. Akan uzurin matanka za ka yi tsayawa akan uzurin matanka domin buƙatar ta biya, kai ka da naka. Saboda haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi yana mana nuni akan mata ana girmama su, ana kuma girmama al'amuransu. An gane ko? Manzala ya tsaya akan sha'anin matarsa, tana neman abun yanta bai wuce ba, ya tsaya ana ta nema, kuma mutane suna tare da shi, su ma suka tsaya. Wale su alama in mutane ba su da ruwa, wale sama abun ma kuma tare da su ba ruwa. Fatan nasu, sai mutane suka zo, ila Abi Bakar Siddiqi, zuwa wurin Abubakar Siddiq, mahaifin Aisha din kenan. Faqalu, suka ce, ala tara, baka gani ne, ma sana da Aisha, to abinda Aisha ta aikata? Ya Abubakar Siddiq, a qamat bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta tsaye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wajen, wabin nasan, da mutane, wale su alama'in, ba su da ruwa, wale sama ahun ma'un, a wurin kuma ba ruwa. Qalat Aisha, tu Aisha ta faɗa, fa ja Abubakar, sai Abubakar ya zo, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, wa du'un ra'asahu ala fakizi, ya ɗora kanshi akan cinya na yana bacci. Annabi ya ɗora kanshi, ya tada kanshi kenan, ma'ana da cinya Aisha yana bacci. Kanna ma yayi bacci. Faƙala, sai ya faɗa, Bakar ce, habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wajen, ki riƙe manzo Allah, wan nasu, ga mu da kuma mutane, wan nasa, da mutane, wale su alama, ga mutane ba su da ruwa, wale sama ahumma, wurin nan kuma ba ruwa. Qalat Aisha ta faɗa, qala Aisha, to Aisha ta faɗa, fa a tabani Abubakar, sai Abubakar mahaifin kenan, tace ya zarge ni. Fa qala, ya faɗa, masha Allahu an ya kula, abinda Allah ya so ya faɗa, ya faɗi mata wasu maganganu dai, ya mata tsawa, abinda Allah ya so ya faɗa ya faɗa, an ya kula, ya faɗa, waje ala, tace ya haɗu ya da anu biyadihi, yana suka da nishi, yana sa nishi, yana zungurinta, fi khasirati, yana zungurinta a kwibinta, yana cewa kin ga kin yi kaza, kin yi kaza. Fala yamna'uni min at-taharruki, babu abin da ya hana ni, inji Aisha, tace in yi motsi, illa makanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakihi, sai dai kasancewa annabi yana akan cinya na, ba dama in wani motsi. Amma ba haka ba, zungurin da mahaifinta ke mata tana motsi, amma saboda annabi na akan cinyanta bai motsi. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi sai bacci.
Hatta asbaha, har ya wayi gari, ala gairi ma in ba ruwa a wajen. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ira da amin mai girma ɗaukaka ya saukar da aya, ayatul taimama, ayan taimama. Allah ya ce fa tayammamu sa'idan ɗayiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum ila marafiqi. Aka saukar da ayan taimama. Ka dalilin da yasa aka saukar da ayan taimama. Kaga ashe Aisha tsaye da mutane da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta yi na faɗuwa abun wayanta ya zama alheri ga mutane. Dan ƙila da ba dan haka da ba san yadda za a yi taimama ba, da dole ƙila dole in ba ruwa, ruwan za a jira sai an same shi. Sai gashi an zama haka. To kaga ta cancanci Ummul mu'minin din kenan, uwar mu'mini, ta dalilin ta ƴaƴanta sun samu sauƙi wurin bautan Ubangiji a wasu hanyoyi. An gane ko? Fa qala Usayd bin Hulairi, Usayd bin Hulairi ya faɗa, mahiya, wannan ba shi ba ne, bi awwal barakatukum, ba shine farkon albarkan ku ba, ya alu Abubakar, ya ku mutanen gidan Abubakar. Domin wannan alheri ne. In kana da taimama, in kana da janaba zaka iya taimama, in ba ka da ruwa zaka iya taimama. To da ba haka ba fa, in ba dan Aisha za a san wannan? In ba dan Aisha haka zai faru? A gani? Sai yasa wannan albarka ce Aisha ta dalilin sa aka same shi, al'ummar musulmai suka samu na duniya gabaki ɗaya. Ƙala ta faɗa, fa ba asana da ba'ira, sai aka tada raƙumi, allazi kuntu alayhi, raƙumin da muke akan shi. Fa wajadna al da ta taho, sai aka samu wannan abun wuya a ƙarƙashin raƙuma, shi raƙumin ne dinna ma abun wuya. Wasu ila Maliku, an tambayi Imam Malik, an rajulin, ga mutum, ta yammama da ya taimama, li salatin, domin sallah, halarat, da ta zo, sun mahalarar salatu ukura, bayan ya taimama da sallan ta zo, sannan kuma sai wata sallah ta zo, a ya taimamu laha, zai ƙara yi mata taimama ne, am ya kafihi taimamu zalika, ko nan taimaman da ya na wannan sallan ya ishe shi? Faƙala Maliku ya faɗa, bal, ba haka ba, ya taimamu, ya taimama, da kulli salatin, ga dukkan sallah. An gane ko? Ita taimama a ƙa'idin fi Imam Malik, idan kai taimama ka sallaci sallah ta farilla, to kuma wata farillan ta zo sai ka sake mata taimama. Ba kamar alwala ba ne da ake sallatan alwala da farillai da dama. Ita taimama sai dai duk farilla in ta zo a yi mata taimamanta. Amma babu laifi inda ya kasance ka yi taimama sai sallar nafila ta zo, kamar shafa'i da wuturi ka yi, ko ka yi taimama ka sallaci nafila sannan ka sallaci farilla. Amma inda ake bin ka salloli kuɓutattu, ka yi taimama ɗaya ka sallace su. Amma sallah hadarai a'a, ba a yin su da taimama ɗaya. Imam Malik ya faɗa, ya ce ayyabta girma'a, zai nemi ruwa da kulle salatin ga kowace sallah. Famanita galma'a, wanda ya nemi ruwa, falam yajidu, bai samu ruwa ba, fa innahu, cewa shi, ya taimamu, ya taimama. Wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik, an rajulin, ga mutum, ta yammama, da ya taimama, ayya umma sahabu, ya ma mutanensa limanci, wahum ala wudu'in, su suna da alwala. Mutum ne shi ba taimama yayi bai samu ruwa ba, sai ya zamanto kuma zai yi limanci, su kuma mutanen da zai limanta ɗin nan su da alwala ne, to ya musu limanci, su suna da alwala, shi na taimama. Ƙala Imam Malik ya faɗa, ya ummuhum, ya musu limanci, ya ummuhum gairuhu, waninsa yi masa limanci, a samu wani wanda yake da alwala ya jagoranci mutanen, a habbu ilayya, Imam Malik ya ce shi fa soyuwa a gare ni. Amma ba wai ba a yi haka din ba ne, amma a samu wanda ke da alwala ya jagoranci sallan shi yafi akan mai taimama. Walau ammahum huwa, Imam Malik ya ce to amma da zai musu limanci shi din, lam ara bi zalika ba san, ya ce to ban ga wani laifi akan haka ba. Yawwa, bai ga wani laifi akan haka ba, amma dai akan babu mustahabi ya so shi Imam Malik, shi wanda ya taimama kai ya jagoranci mutane, a samu wanda yake da alwala ne. Amma in dukan su taimama suka yi babu laifi ma'ana ka. Wasu yi da Malikun, an tambayi Imam Malik, fi rajulin, ga mutum, taimama da ya yi taimama, hila lam yajid ma'an, inda bai samu ruwa ba, fa qama, ya miƙe, wa kabbara, yi kabbara, wa dakala fi salati, shiga cikin sallah, fadala alaihi insanu ma'ahu ma'un, can sai ga wani mutum ya tsinkayo tare da shi, gashi ya fara sallah, sai ga wani mutum ya zo mai da ruwa. Qala Maliku ya faɗa ce, la yaqdu salatu, ba zai yanke sallarsa ba, bal ba haka ba, tun ma ya cika ta bi taimami da taimama, wal yatawalla, amma yayi alwala, lima yustaqbalu, saboda abin da ake fuskanta, min salawatin, na sallola. Qala Maliku, Imam Malik ya faɗa, man qama, wanda ya miƙe, illa salati, zuwa sallah, falam yajid ma'an, bai samu ruwa ba, fa amila, sai aiki, bima amarahu Allah bihi, na daga abin da Allah umarce shi da shi, min taimamin, ya taimama, faqad ata Allah, ya ce to wannan ya bi Allah. Bai samu ruwa ba sai tashi yayi taimama yi sallah, wannan ya bi Allah ne. Walaysa allazi wajada ma'a bi dahar minhu, ya ce wanda ya samu ruwan ma ba wai ya fi shi tsarki ba ne, ba wai akwai bambancin sallan mai taimama ba ne da bambancin sallan mai alwala, a ba bambanci. Wala atamma, kuma shi wannan wanda ya sallah da ruwan ba wai sallar shi ta fi cika ba ne akan mai taimama. Salata sallah La'annahuma, domin cewa su biyu nan, da wanda ya taimama da wanda ya sallah da ruwa, umira jami'an, an umarce su ne duka, kowanne ya yi aiki da umarnin Allah ne. Fa kullum kowanne amila, yi aiki, bi ma amara Allah bi, na daga abin da Allah ya umarce shi da shi. Wa inna mal amalu, aiki dai, bi ma amara Allah bihi, na daga abin da Allah ya umarce shi da shi, min al-wudu'in, na alwala, liman wajada ma'a, yana ga wanda ya samu ruwa ne. Wanda ya samu ruwa shine zai aiki da shi, kaga ya aiki da umarnin Allah. Wali man wajada ma'a wa tayammumu, shi kuma taimama, liman lam yajid ma'a, ga wanda bai yi samu ruwa ba, shi ma in ya taimama wannan umarni ne ga Allah. Qabla an yudkhila fi salati, kafin ya shiga sallah. Wa qala Maliku, Imam Malik ya faɗa, fi rajulin, ga mutum, aljunubi, fi rajulin junubi, ga mutum mai janaba, innahu, cewa shi ya taimamu, ya taimama. Mutum ne yana da janaba, Imam Malik ya ce ya taimama, wa ya qara'u hizbahu, ya karanta nafilfilinsa, yi dan aura da dan karatun Alqur'ani da dan ayoyin da zai karanta mai Alqur'ani na Alqur'ani, wa ya tanaffalu, kuma ya yi nafilfilu, malam ya ji ma, amma din bai samu ruwa ba. Wa inna ma zalika, wannan dai, fil makanan ladhi yajuzu lahu an yusalli fihi bitayammumi, yana abu giran da ya halatta a sallaci sallah da taimama kenan, da a nan ne za a haka. Al'amalu fil wudu'i, wannan babun haza al'amalu fil tayammumi, wannan yana aiki babu ne magana akan yadda za a ɗauce da taimama. Haddasani Yaya an Maliki an Nafi annahu, cewa shi a qabala huwa, ya fuskanto shi, wa Abdullahi bin Umar, da Abdullahi bin Umar, min Jurfi, daga wuri Jurfi, hatta idza kunna bil marbadi, ya ce har sai da muka zamo a wuri marbadi, nazala Abdullahi, sai Abdullahi ya sauka, fatayammama sa'idan, sai ya nufi waje ɗayyiban. Tayammama nan nufi ne. Fatayammama sa'idan, sai ya nufi waje mai kyau, ɗayyiban, mai kyau, fa masa wajahu, ya ce sai ya shafi fuskansa, waye dai ya shafa hannunsa kuma, ila mirfi gani, zuwa mafarkai. Kaga yadda ake aiki mama kenan, a shafi fuska nan gabaki dai, a shafi hannu zuwa mafarki. Sun masalla, sannan sai ya salla. Wa haddasani an Maliki an Nafi anna Abdullahi bin Umara kana ya taimamu, yana taimama, ila mirfiqaini, zuwa marafiqai. Wasu ila Maliku, an tambayi Maliku, kaifa taimum, ya taimama take, wa aina yablugu bihi, ina ne kuma shi mai taimama zai kai? Fakala, ya fada, ya jirbu darbatan lil waji, ya bugi ƙasa, bugun ƙasa ga fuskan shi, darbatan bugu lil waji, wa darbatan, sannan kuma ya wani bugu ɗaya lil yadaini, ya shafi hannunsa, wa yamsahu ma, ya shafe su, lil mirfiqaini, zuwa idan sawu. Tayammumul junubi, wannan babi zai magana akan taimaman mai janaba. Haddasani Yaya an Maliki ana Abdurrahmani bin Harmalata anna rajulan, wani mutum, sa'ala Sa'id bin al-Musayyib, ya tambayi Sa'id bin al-Musayyib, anna rajuli, ga mutum, aljunubin, mai janaba, ya taimamu, yayi taimama, sun mai dirkul ma'a, sannan ya samu ruwa. Faqala Sa'idu, Sa'id ya faɗa, idza adraka al-ma'a, idan ya samu ruwa, fa alayhi al, yana gare shi wanka, lima yustaqbalu, saboda sallolin da za a fuskanta. Amma ita wannan taimama da yayi, sallah da ita kawai, shi wannan wanka sai ya je yi da wannan ruwa saboda sallolin da zai yi gaba. Qala Maliku, Imam Malik ya faɗa, fi man ihtalama, ga mutumin da ya mafarki, wo fi safar, yana a halin tafiya, wala yaqdir, bai da iko, min al-ma'in, daga taɓa ruwa, illa ala qadar wudu'i, sai gurgudan ruwan da zai alwala da shi, wala ya adi shi, kuma shi ba jin kisi, hatta ya ce ma'a, sai ya je ruwa. Kale ya faɗa, ya gasul bi zalika farjuhu, to wannan ruwan tunda ba zai sheshe wanka ba, sai Allah ya wanke farjinsa, wa ma asabu, ya wanke abin da ya same shi, min al'aza, min zalika al'aza, na daga wannan da na mani, sai wanke gaban shi. Sun mai taimamu Musa idan daga nan tunda ruwan ba zai sheshe wanka ba, ya wanke gaban shi da dattin mani da mazi, sannan ya je ya taimama da yiban, ya samu waje mai kyau, kama amara wallahu, kamar yadda Allah ya umarce shi kenan ya taimama. Wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik, yan shugaban malamai kenan, an rajulin, ga mutum, junubin, mai janaba, a rada, da yake nufin an yi taimama, zai yi taimama, falam yaji turaban, bai samu turbaya ba, illa turaba sabkatin, sai turbayan kasan kanwa kanwa. Hal ya taimamu, ya yi taimama, bisa bakati, da kasan kanwa? Wal tukrahu salatu, kuma an karanta sallah fi sabakati, a kasan kanwa? Ala Maliku, Imam Malik ya faɗa, la ba sa bi salati, babu laifi a yi sallah fi sabaki, a kasan kanwa, wa taimama, a yi taimama, min hada kasan kanwa kanwa, da anna Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa, kala, ya faɗa, ya ce fa yamma Musa idan kun fi waje ɗayyiban mai kyau. Fa kullu ma kana sa'idan, dukkan wanda abin da ya kasance waje ne, huwa ya taimamu bihi, sai ya taimama da shi. Su bakan kasan kanwa ne, ka ne zama abubuwan hukuninsa, kasan kanwa ne ko kasan siminti, duk ya yi taimama da shi, ko kasan filista, in dai ba an jirkita shi daga aikin na adam ba ne. Kasan siminti, in dai ba an je yana ma'adininsa inda ake ciro shi, a yi taimama da shi. Saboda haka fatayimma Musa idan Allah ce ya ce ku nufi waje mai kyau.
Saboda haka duk abin da yake a kullum ma sai da alawajin ardi, dukkan abin da ya hawa a kusa fuskan ƙasa ayi taimama da shi, sai dai in aikin ɗan adam ya jirkita shi, kamar irin siminti a ma'adaninsa an jirkita shi, amma inda ake ciro shi ne duk ayi taimama da shi. Saboda haka wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan darasi na 12 a cikin littafin nan mai albarka Muwatta Malik. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.